Ke masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, al'adan shirin kan bawa da 'yan siyasa dama su sai lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da ma tsare-tsaren su game da turo magoya bayan su domin tattaunawa. Shirin kuma kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da tattauna batutuwa na musamman, inda shirin kan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan siyasa, 'yan takara, shugabannin jam'iyyu daga jam'iyyu daban-daban. Yau ma kamar kullum, kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin. Kamar yadda aka sani, a yau fa shirin na musamman ne, domin kuwa baƙonmu wanda yake ba bako ba ne a cikin wannan shiri na siyasa. Yau shirin ba a cikin wato a kafar watsa labarai za mu yi ta ba, mun biyo Honorable har gida ne za mu tattauna tare da shi, inda muka gayyace shi kuma ya amsa mana wannan gayyata, kana muka yi tattaki muka zo mu domin tattauna da shi. Ku biyo mu a cikin shirin ku je ku ga yadda tattaunawa ta kasance, domin yau fa shirin na musamman ne. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, shirin kamar yadda aka saba a yanzu kuwa shirin zai ɗaura gadan-gadan. Kamar yadda na bayyana muku cewar shirin yau na musamman ne, shirin ya karɓi bakoncin Honorable Malam Garba Umar, wadda yake ɗan siyasa ne masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wadda yake ɗan siyasa ne har ma ya yi takara a zaɓukan da suka gabata na shekarar 2023 ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar nan ta NNPP a wancan lokaci kafin na ya bayyana ficewarsa, wadda kuma har yanzu ana damawa da su a siyasar ƙasa da ma jiharsa ta jihar Yobe da ya fito. Honorable, ina yi maka barka da shigowa cikin shirin.
Barka mu dai, Malam Abdul Fattah.
Na'am, to alhamdulillahi, abubuwa da yawa sun taso dangane da abin shafi siyasar Najeriya da kuma irin ƙiƙiƙaƙa da ake ta yi wanda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a siyasar Najeriya baki ɗaya. Zuwa yanzu bari mu fara shimfiɗa dangane da batutuwan da suke tasowa, wadda zuwa yanzu a iya cewa jam'iyyun adawa sun fara zargin jam'iyya mai mulki da yi mata katsalanda ko kuma taka mata birki dangane da wato hana su ma tsayawa takara kwata-kwata, wadda da idan aka duba aka cewar akwai jam'iyyar NNPP wanda ta yi tasiri a zaɓukan baya, ga jam'iyyar Labour Party ita ma ta yi tasiri da ƙarƙashin wato shi ɗan takaranta wancan lokaci Peter Obi, wadda zuwa yanzu duka idan ka tattara an dawo an haɗu a jam'iyyar ADC, wanda jam'iyyar ADC nan ta zama kamar ƙalubale, wanda daga bisani kuma ga akwai matsala na shugabanci a cikin wannan jam'iyya ta ADC. Don haka ma yanzu hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana ɗaya ɓangaren Honorable Nafi'u Bala Gombe a matsayin ɗan taka, wato shine halastaccen shugaban jam'iyya na wannan ADC, wanda jam'iyyar ADC a satin da ya gabata ke cewa tana zargin gwamnatin tarayya ko kuma ita jam'iyyar APC da yin kaka gida na ganin cewar ta yi ingiza mai kantin ruwa, an ji an hatsala mata, an yatsuna mata jam'iyyarta domin ganin cewar jam'iyyar ba ta yi tasiri ba. Kuna kallon abubuwa a duba na siyasa, shin ya kalli wannan ƙiƙiƙa da wannan kitimurmura da yake faruwa a siyasar Najeriya?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar kullum sai a yi haƙuri da mu, saboda watakila za mu faɗi wayansu abubuwan da wani zai masa daɗi, wani ba zai masa daɗi ba. Sha'ani ne na magana don Allah. Menene za mu yi magana a kai sai a yi haƙuri, za mu yi tsakaninmu da Allah, za mu ba da shawarwari gwargwadon iko. To a gaskiya abubuwan da suke faruwa a siyasar Najeriya a yanzu akwai damuwa. Ba zai yiwu ya zamanto kan cewa jam'iyya ɗaya ita ce kawai za a yi wa. Najeriya ba ta san irin wannan mulki ba na one party ba. Kuma in dai ana so a yi demokradiyya ne, ba maganan jam'iyya ɗaya ba, har ma ya kamata a bar mutane ma su tsaya zaɓe a karan kansu, wato su zama independent candidates kenan. Ba ma maganar wai a hana wasu jam'iyyu su yi rawan gaban hantsi kenan ake cewa ko? Ko kuma a ce su nema jama'a su ma su tsaya zaɓuɓɓuka ba. Kamar yadda yanzu ake ƙoƙarin yi. Shawara nan shine hukumar da take gudanar da zaɓe, wato ita INEC, kar ta jawo fitina ma Najeriya. Ba zai yiwu ta dinga yin katsalandan a cikin sha'anin siyasa ba. Wannan ofis ne wanda aka kafa shi domin ya yi adalci ga jam'iyyu, ya yi adalci wa 'yan Najeriya, ya tabbatar da kan cewa ana yin zaɓuɓɓuka a kan gaskiya, kuma ana bar jam'iyyu suna neman jama'a, suna sai da hajarsu na manufofinsu da ƙudurinsu, kuma wannan ya rage wa su jama'a su yi alƙalanci akan wannan abu, ko su zaɓi wannan jam'iyya ko su yi wannan. Wannan ra'ayinsu ne. Kuma a yanzu abubuwan da suke nunawa shine Ita INEC musamman yanzu ka ga magana, bari ɗauka jam'iyyun guda ɗaya biyu mu yi magana a kansu. Ka duba abin da yake faruwa a ADC, kamar yadda ka ce, Nafi'u Bala ya ayyana kansa shine shugaba, amma hotuna da takardu suna yawo a kafofin labarai kan cewa ya ajiye aikinsa. Suna kuma nunawa gashi a inda aka yi taro su shugabanni na wannan jam'iyya na baya suka sauka, aka zaɓi David Mark da sauransu su zama sababbin shugabanni na wannan jam'iyya ta ADC. Ai kafin wayannan mutane su shiga wannan wuri, ai ba wanda ya san wani abu ADC.
Ƙwarai da gaske.
Mutum nawa suke da shi? Suna da ko kansila a Najeriya? Yanzu ta yi daɗi Nafi'u Bala zai koma saboda an amfani da gwamnati ta amfani da ƙarfinta ta ba shi kuɗi, zai zo ya wargaza Najeriya, ya wargaza siyasar Najeriya. Wannan ba halasci ba ne, wannan ba aikin ɗan arewa ba ne, wannan ba aiki ne na musulmi ba. Ya ji tsoron Allah, ya kiyayi abin da zai watsa Najeriya. Domin a yanzu PDP tana cikin rigima. An riga an yi daga-daga da PDP, an hana ta ta samu shugabanci na ƙwarai. A yanzu PDP a cikin watanni ƙalilan ta yi convention biyu. Ta je Ibadan ta yi convention, ta zaɓi shugabanni, INEC ta ce bata Amince da wayannan ba.
amince da su.
An dawo an sake yin convention a PDP a Abuja. To muna jira mu ga ko za ta amince da wayannan ɗin. To duk irin wannan katsalandan a cikin siyasa, wannan ba harkar su ba ne. Ba wanda ya ce INEC ta dinga yin irin wannan katsalandan a cikin siyasa. Ba hukuma ce ta siyasa ba. Hukuma ce wanda za ta ka'ida take da alhakin yin dokoki wanda za su shafi zaɓen da yadda za a yi su. Amma ba wanda ya ce su za su dinga matsawa jam'iyyu, su hana jam'iyyu canja shugabanci ko su yi kaza ko su yi kaza. Wannan ba haƙƙinsu ba ne. Kuma maganan kotu, in an je kotu, in wannan kotun ƙarama ta ce ga yadda za a yi, wata kotun mai daidai ƙarfi kamar high court ne ko kuma abin da ake kira court da suke da coordinate jurisdiction, wayanda wannan ma ƙarfinsa ɗaya da wannan. Dan wannan ta ba da nata shawara ko ta yanke Hukunci akan wani abu, haka za wannan ma ta yanke.
hukunci.
Ba dole ne sai ta shiga, yani ta shiga cikin wannan ribibi ba. An ɗaga ƙara. Yanzu maganar PDP da maganar ADC duk sun wuce wannan matsayi na wani high court da sauransu. Maganar Supreme Court ne. Ina kira ga Supreme Court a gaggawa su yanke hukunci akan wayannan abubuwan, domin babu lokaci. Babu lokaci a yanzu su yanke shawara akan wayannan abun a cikin gaggawa, don wannan priority ne ma Najeriya da 'yan Najeriya. Abu ne wanda ya kamata a yi shi a cikin gaggawa. Abu ne wanda ya kamata a yi shi ba tare da an jira wani ɓata lokaci ba. Domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da yanzu ya kamata a duba sosai, a yi la'akari da shi kan cewa zai iya jawo matsaloli a Najeriya. To kuma dukkan abin da aka ga zai jawo matsala ma a ƙasa, ya kamata a gaggauta yin wani abu a kansa. A yanke shawara su waye shugabannin PDP, a yanke shawara da wuri kai tsaye su waye shugabannin ADC. Saboda a bar jam'iyyun nan su ma su je su fara shirye-shiryensu. A yanzu kowa ya tsaya cak. Duk 'yan Najeriya yawancinmu a tsaye ake a cak. Ko dai kana gwamnati ne ko kuma baka san yadda zaka je ba. Ko kuma ba dole ne sai an matsa wa 'yan Najeriya, an yi ta takura 'yan Najeriya, an ta takura 'yan siyasa, an yi ta kowa sai ya je ya shiga APC ba. Ba dole ba ne. Ba dole ba ne. Gwamnatin nan ta APC tana da shugaban ƙasa, tana da kusan gaba ɗayan majalisu, tana da gwamnoni, tana da 'yan majalisu na jiha. Me take jin tsoro? Ita gwamnatin APC me take jin tsoro? Ni ina APC yanzu. Dole ne sai na APC? Akwai abin da ya ce ni sai na APC ne? Idan na ce ba zan yi APC ba, ina da dama in ce ba zan ma yi APC ba.
Ra'ayinka ne.
Ra'ayina ne. Nan zamana na ɗan ƙasa. Ina da ra'ayi, ina da kuma dama ma in ce ba zan ma yi siyasar ba. Duka ina da dama a zamana na ɗan ƙasa. Haka kai ma kai da shi, haka sauran 'yan Najeriya suke da shi. Saboda haka dole ne a bar 'yan Najeriya su yi shawarar me suke so su yi a cikin siyasa. Rashin barin jam'iyyu na hamayya su ma su zamanto an ba su dama zai jawo mana kama karya a ƙasar nan fiye da yadda ake yanzu.
Na'am. To ranka dai, idan muka kalli ita jam'iyyar ADC, a iya cewa wani haɗaka ne mai ƙarfin gaske wanda ita ma jam'iyyar APC da haka ta faro a zamanin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Mun ga inda aka yi haɗaka wadda hakan ya sa suka tuntsirar da wato a ita jam'iyyar PDP a lokacin da aka shiga zaɓe a shekarar 2015. Shin jam'iyyar APC, kamar yadda ake ganin ta, jam'iyyar APC ta yi maganan cewar jam'iyyar ADC Haɗaka ne na mutane, wasu fusatattun mutane da ba su samu mulki ba, ba su samu wasu mukaman gwamnati ba a wannan jam'iyya ta APC, don haka suka je suka haɗa kansu, wanda suna ganin cewa jiya yau ne, daga PDP ne sai APC, suka koma suka je suka haɗu ADC. Shin menene ra'ayinka kan dangane da cewar duka waɗanda suka haɗu a jam'iyyar ADC ɗin nan mutane ne wadda su ma jiya yau ne a tare da su?
To ka gaya wanda baya jiya yau din ba cikin su.
Na'am.
Shi Tinubu daga ina ya fara? Daga AD ya fara.
Shi ma Na'am.
Ya tafi ya koma ACN. Ya dawo ya tafi Haɗaka.
Ya shiga haɗaka. Na'am.
Buhari shi ma marigayi, Allah ya ji kansa, shi ma ya fara.
NNPP.
Ya yi APP, ba NNPP ba, APP.
Na'am.
Ya dawo ya zo ya shiga CPN, ya kafa CPN, ya dawo ya shiga haɗaka. Ai siyasar Najeriya, saboda ba siyasa ne ake yi na wanda ke da me ake kira, wanda ke da wani ka'idoji ko kuma wani aƙida, wanda ba mu da jam'iyyu na aƙida na kan cewa wannan 'yan gurguzu ne, wannan 'yan kaza ne, gaba ɗaya kawai siyasa ake yi. Shi yasa ai kaga ba a iya samun mutane masu ra'ayi ɗaya su zauna a guri guda ɗaya. Sai ga mutane suna ta har kamar learning process ne, kamar koyo ne, kamar makaranta ne aka shiga yanzu ta siyasar.
Na'am.
Ai za a yi ta yi ne, wannan ya matsa nan, wannan ya matsa nan, wannan ya matsa nan, wannan, har a zo a fahimci mecece siyasar, kuma ma mecece, ina kai ke, wani irin ra'ayi ne ma nake da shi tukuna, wancan ma wani ra'ayi yake da shi, sai mu samu gurbin mu, wannan ya samu gurbin sa, wancan ya samu gurbin sa. Ka gane abin da nake nufi ko?
Na'am.
Amma wannan zai ɗauki lokaci. Kuma ai ba za ka fara siyasa kawai shekara 20 da wani abu shi kenan har an kwarance ba. Ai ko America yanzu, ai za ka ga wani zai tafi yana cikin Democrat, zai je zama independent, ya tsaya zaɓen sa independent. Wani yana Republican, gobe zai bari ya tafi ya je ya tafi Democrat.
Ƙwarai da gaske.
Ba wanda zai hana ka.
Ƙwarai da gaske.
Abin da yake faruwa a wannan lokaci shi ke sawa mutane su tsaya nan ko su zaɓi wannan jam'iyya ko su zaɓi wancan, suna da ra'ayinsu kuma dama ce wanda ba za ka ɗauke a cikin haƙƙin da damar da kuma Allah ya baiwa ɗan ƙasa ba.
Na'am.
Ka gane abin ke nufi ai ko?
Na'am.
Yawwa. Ga misali, kaga yanzu an zo zaɓe misali, za ka sai da hajarka, wancan jam'iyyar za ta shimfiɗa hajarta ta sayar, ga abin da zan yi, ga abin da wancan ma zai ce ga abin da zai yi.
Na'am.
Amma ka san a ƙasar nan yanzu ba siyasar ake yi sosai ba, koyo ake yi. Shi yasa duk wanda yake riƙe da ragamar mulki shi yana ƙoƙari ne ya zamanto kan cewa kawai shi ne, baya so wani ya shiga. To wannan abin ne yake faruwa, kuma hakan sai dai a yi haƙuri, koyo ne ake na siyasar kansa. Kuma har yanzu kowa yana neman gurbinsa ne tukuna, ba mu samu gurbin mu ba dukanmu.
Mu yi duba irin na siyasa, inda jam'iyyar ADC ta haɗa mashahurai, gogaggu, tsofaffin 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati da dai makamantansu. Mu ɗauki misali da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wadda ya yi mataimakin shugaban ƙasa, sannan kuma tafiyan siyasa na an jima ana dama da shi, ya jima yana neman takara, Allah bai ba. Ga can Peter Obi, wadda ya yi gwamna na tsawon shekara 8 a wato jiharsa. Ga sau irin Rauf Aregbesola, shi ma wadda minista ne, sannan ga su Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi minista, ya yi kuma ya yi ɗan majalisa, sannan kuma ya yi minista a wannan, ga ya yi gwamna. Sannan ga irin su Malam Nasiru Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, wanda shi ma ya taɓa yin minista. Ma'ana in ka ɗauki waɗannan, shin ya kake hasashen cewar idan da za a ce yau misali ga sun sun haɗu a wuri guda, wanda suna ƙoƙarin cewar a fidda mutum ɗaya takara, wanda dukkansu kuma kowa ya nemi takara, idan muka yi duba irin na zaɓe, irin na siyasa, menene makomar jam'iyyar ADC a lokacin da aka fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa a cikinsu?
Menene ya zama makomar jam'iyyar APC ita sanda aka yi wannan haɗakar? Ai da aka yi haɗakar ma shi ma Atiku yana Atiku yana wurin shi ma.
To wataƙila ba haɗa kuraye ba.
Ai Tinubu yana.
Tinubun yana wajen. Ga Buhari.
Ai Buhari yana wurin. Ai mutane da yawa suna wannan wurin. A haka aka nema ai Allah ya baiwa Buhari ai. A nan ɗin ma abin da zai faru kenan ai. Ai ba wai taruwar mutane ɗin ba ne.
Manufa ko tsari.
A'a, duk ba wannan ne yake tafiya ba a Najeriya. Ai za ka yi la'akari da waye yake tsayawa a wancan ɓangare.
Na'am.
Ita jam'iyyar za ta duba wanda muke so mu sauke ɗin, wanne wuri ya zo, wanne irin mutane suke tare da shi, mu kuma mu ɗin su waye, kuma me mu ma muke dubawa, su wa muke nema mu sayarwa hajar nan tamu. Duk irin wayannan abubuwa sai an yi la'akari da su. A yanzu su ma ADC ina jin suna cewa za a tafi kudu a ɗauko ɗan takarar shugaban ƙasa, a ɗan takarar shugaban ƙasa zai zo da kudu, zai zo da gabar, zai zo da duk ba inda duk ka gama lissafin ka ba shine lissafin ba. Lissafin shine, ko kuma in ce abin da yake faruwa shine wannan. Wayannan mutane za ka gan su gogaggu ne, ko 'yan siyasa ne, suna da goyon bayan su, kuma sun riƙe mukamai daban-daban a ƙasa.
Na'am.
Ka gane abin da ke nufi ko? To amma ya kamata duk abin da za mu yi ya zamanto kan cewa mun dai ba da dama. Ita gwamnati kar ta yi katsalandan a cikin abubuwa. Ta bar 'yan adawa su ma su tsaya. Kashe adawa fa, adawar fa za ta koma wani wuri. Ba na son faɗin da za a koma ɗin. Aha, ai adawar kashi biyu ce. In ka hana adawar siyasa, ai ba za ka hana ɗaya adawar ba. Saboda haka yi mai da hankali. Zai jawo rigingimun da 'yan adawa ɗayan, wanda ba na son faɗe su filla-filla, su ma za su dinga hangawa kan cewa to yanzu fa dama ce. Kar mu ba dama wanda siyasar da muke yi da demokradiyya da ake ya lalace.
Jam'iyyar ADC jam'iyya ce wadda ta samu karɓuwa a ɗan ƙanƙanin lokaci, duba da irin mutanen da suke ta wato a wanke ƙafafun suna komawa ita wannan jam'iyya. Musamman arewacin Najeriya sun rungumi ita jam'iyyar ADC, watakila suna ganin cewa za ta iya cire musu kitse a wuta, wadda idan muka duba a iya cewa ko don saboda rashin moro-moro da ba su samu ba ne, domin su suna zargin cewa a gwamnatin da ta gabata ma ba abin da aka yi musu, ana ganin wasu ayyukan an tattara su an kai su kudancin ƙasar nan. Shin ita arewa kullum haka za a ringa tafiya ana barinta a baya saboda kasancewar babu mai tsaya mata wanda zai ƙwace mata haƙƙinta?
To ai shine inda siyasa take. A kullum in kana tunanin kan cewa moro-moro ne da zaka samu shine siyasa, baka fara siyasa ba. Ai siyasa da neman mulki da mulkin kansa ai aiki ne ma jama'a. Sadaukar da kai ne na kai aiki ma al'umma. Amma in mun hange shi da kan cewa moro-moro ne za a samu wani abu ne yasa ake yin wannan abu, mu ba mu samu ba, wancan bai samu ba, to mun bata. Ita siyasar nan da ake yi, in mun san me muke yi, dukanmu ya kamata ita jam'iyyar da kanta menene manufofinta, me take so ta yi, akan wannan mizani za a zaɓe ta, za a zaɓe 'yan takaranta. Kuma ita ma za ta duba wa'anda suke da irin wannan aƙida ne ta tsayar da su. Amma yadda muke tafiya a yanzu ba haka ba ne. Kamar yadda na gaya maka, abu ne wanda kawai don koyo ake yi. Yanzu sai a zo a fara cewa ai APC tana da karbuwa da sauransu. Ban ga karɓar ADC ba ne har yanzu. Har yanzu ni ban ga ADC ta kafu ba a Najeriya, har yanzu ban gani ba. Ban gani ba. Saboda farko dai shugabancin yana rawa. Na biyu, wanda suka shigon, wannan ya shigo, wannan ya shigo. A Adamawa inda mataimakin shugaban ƙasa ya fito, shi Atiku Abubakar. Ai akwai matsaloli a cikin ADC. Kwanan nan ma wani ya fita daga cikin ADC ya koma APC. Ai har yanzu, yanzu misali in wani da a Adamawa ya shiga ADC, yana tsammanin zai takarar gwamna, sai ga Nana mai ce sunanta?
Aishatu Binani.
Aishatu Binani tana nan tafi ƙarfin sa, kaga zai zame jikinsa sulub ya fita a cikin ADC dan daman neman gwamna ya zo. Takara ya zo yi, ba siyasa ya zo ba.
Inda za a ba shi takara.
Yawwa. Kaga zai tafi inda zai je nema wani wuri. To haka ne yadda siyasar mu take. Ka gane? Musamman yanzu ni ina so in gaya maka, ka je ka ɗauka alƙalima. Ai alƙaliman da ake da su a yanzu a Najeriya suna nuna number one, ka gane ko? Mutum nawa ADC ta rajista a zaman mambobi a kowace jiha a Najeriya. Ni dai a jiha ta last da na duba mutum 41,000 ne suka yi rajista a ADC a Yobe.
Kuma jihar da take da adadin mutane nawa?
Toho, muna da mutane fiye da miliyan 2, kusan miliyan 3 a Yobe. Suna da mutum 41,000 ne a rekodinsu a local government 17 wanda suka yi rajista ma jam'iyyar ADC. To kaga ya kamata su tambaye kansu ne. Akwai matsala kenan. Ba ta karɓu ba a yadda ake hasashen ta karɓu ba, ko ina ne ta karɓu ba. Akwai guraren da akwai guraren da waɗanda suke jagorancin wannan ita ƙungiya ta jam'iyya ta ADC ɗin, akwai waɗanda watakila karɓaɓɓu ne.
So akwai ƙalubale. ADC.
Yanzu misali, yanzu Rabiu Musa Kwankwaso ya shiga, Gawuna ya shiga. Ka gane? Daman sun zo sun samu wayansu kuma a ciki. Sun ƙara wa wannan jam'iyya ƙarfi a Kano. Wayansu ma za su je su rajista saboda Musa Kwankwaso ya rajista. Ka gane abin da ke nufi ko? Za ka ga mutane da yawa sun je sun rajista a cikin lokaci kankani, za ga sun yi rajista da yawa. Ka gane abin da ke nufi ko? Yawwa, to yanzu jagoranci na Yobe shi ya hana jam'iyyar ta yi rawan gaban hantsi a jihar Yobe. Ake da wanda suka rajista 41 har zuwa yanzu. Wanda ya nuna kan cewa ita jam'iyyar inda akwai shugabancin suna zaune ba sa samun wannan kalubalen da ake janye musu hankali. Za su zauna ne suna duba jihohin. Muna da rajista kaza da kaza da kaza a wannan wurin. Meye ne total registered voters a wannan wurin? Kaza ne. Amma kuma mu muna da membership na mutane kaza ne kawai, akwai matsala a wannan wurin. Sai su fara dubawa a karan kansu na shugabancin jam'iyya kan cewa me yake faruwa a wannan jihar da baya tafiya. In ma za su yi commissioning wani research ne, wani bincike, sai su je yayi su tura mutane ƙwararru su je su yi musu bincike, shin kan me yake hana ku shiga ADC a wannan guri? Za su kawo musu bahasi su ce musu a gashi gashi gashi, Damuwar mu ga damuwar mu a cikin wannan abu, wannan tafiya. So sai a yi maganin wannan abu. Misali nake duba maka. To haka ake siyasa. Ai siyasa yanzu is scientific. Ba wai siyasa ne da ake daka kawai ba ne. Inda kake da ƙarfi ma ka sani, inda baka da ƙarfi ma sai ka bincika me yasa baka da ƙarfi. Ka gane abin nufi ko?
Ƙwarai da gaske.
Amma kawai mu shugabancin jam'iyyar nan na Najeriya kai ganin nan sai ga kanta yanzu APC da kanta. Ai ba wani binciken da take yi. Ai kawai ana tafiya ne. Shugabancin jam'iyyar yanzu ka tambaye su menene halin da suke ciki a arewacin Najeriya, wala ba za su gaya maka ba. Ba su san suna cikin ruwa tsundum ba.
To. Na'am.
Suna cikin ruwa tsundum. Bari in gaya maka gaskiya, har iya wuya. A arewacin Najeriya da kam wanda na sani ne. Ni ba dan kudu ba ne, ban san abin da suke a kudu ba, amma a arewa dai kam wallahi APC tana cikin ruwa tsundum.
Na'am. To.
Farko ya kamata su yi tunani. Suna da laifuffukan da suka yi wa arewa. Akwai abubuwan da arewa suke tsammani wanda ba a yi musu ba. Akwai abin da ya kamata a yi musu na adalci ba a yi musu ba ko an yi musu. Duk wannan abubuwa ya kamata a duba. Mu ka san mu ba mu iya magana ba. Mu ba kamar takwaranmu na gefen kudu maso yamma ba ne. Wanda su za su yi amfani da jaridu da rediyo da waye waye a yi ta ihu, wayo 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 an mana kaza wayo. Mu yan arewa ba ma irin wannan ai. Za ka dake mu muna kallon ka, kana dukan mu muna kallon ka. Muna jiran ka, mu dukan da za mu maka sai a akwati ai.
Lalle fa.
Ai a akwati za mu dake ka. Dukan kawo ka kuma. Lokaci guda kuma. To wannan shine gaskiyar siyasar arewa, ita ce kuma gaskiyar siyasar Najeriya. Mu ne majority. Saboda haka ita ma jam'iyyar APC din sai ta koma gidanta ta sake duba. Kar ta ga wai tana da gwamnoni ko gwamnoni 36 suke da shi. Da duk 'yan majalisun Najeriya billahi duk in aka tafi a haka wallahi za a sha mamaki.
Amma an jiyo mataimakin shugaban kasa Kashin Shettima yana cewa in 'yan Najeriya za su yi haƙuri su ƙara zaɓen jam'iyyar nan, wahalhalun nan duk za su gushe na ba da jimawa ba.
Mutum da ya yi shekara 3 da wani abu ya tarar da kai kana cikin wahala, ya tsunduma ka, ya danne wuyanka a cikin ruwa, ka kasa numfashi alaji. Ya zo ya fara gaya maka saura ɗan lokacin kankani ya fara ce maka
Ta kila yana so ya ɗago ka gaba ɗaya.
Yawwa, ya ce maka ka ɗan yi haƙuri, ina danne ka a cikin ruwan nan ne saboda zan ɗauko ka gobe. Alhaji wannan abun akwai gaskiya a cikinsa? Ai shi mataimakin shugaban ƙasa ne, kuma shi ai ya kamata ya san abin da yake yi, kuma ya sani ɗin, kuma ya san halin da jam'iyyar nan take ciki. Maganar gaskiya ita ce gaskiya kawai. In za a yi za a yi, ba za a yi ba ba za a yi ba.
A dai gyara.
A dai gyara. Kuma sun san akwai gyaran. Sun san inda suka kai mu, sun san inda suka baro mu. Sun san halin da ake ciki yanzu a Najeriya. Nawa suka tarar da fetur? Lita ɗaya. Nawa take yanzu? Ana maganar naira 1,300 ko da ma wani abu wani lokaci.
350.
To, ya je 1,350. Kana maganar dala ɗaya. To ko a America fetur galan lita ɗaya bai kai dala ɗaya ba ai ko? A sauran ƙasashen duniya ma duk in ka je ka ɗauka statistics za ka kan cewa mu kusan mu muke biyan kuɗin fetur mafi yawa a duniya. Muna ɗaya daga cikin ƙasashen da muke shan wahalan farashin mai ɗin. Daga naira 800 da wani abu a cikin ɗan kwanaki kaɗan da aka samu hatsaniyar yaƙin Middle East nan, har farashin nan ya gudu ya tafi 1,350. Mu kuma ba mu da albashi ma na ma'aikatanmu da sauransu da abin da ake biya haƙƙi na jama'a har yanzu ɗan haka ne. Nawa ake biyan ma'aikaci? 70,000 mafi ƙarancin albashi.
Ƙwarai da gaske.
Idan ka raba shi a nawa, lita nawa zai saya na mai? In kai la'akari da wannan, lita nawa zai saya mai? Tankin mota ɗaya lita nawa ne? Tanki.
Akwai mai shan 70,000, akwai mai shan 80, akwai mai shan 100.
Yawwa. To kana tsamman ma'aikacinka akan wannan 70,000 ɗin zai fita ya je ya shiga motar haya ko ya shiga motarsa ko ya hau babur ɗinsa ya je aiki, ya je maka aiki, ya wuni a wannan wurin ya dawo. Kana biyan sa 70,000. Ka duba abin da wasu ƙasashe suke biya kuma mafi ƙarancin albashi. Ka duba farashin irin wayannan abubuwan, ka duba farashin abinci, ka duba farashin lafiya. Ka san dai a ƙasar nan kusan komi ɗan Najeriya shi yake wa kansa.
Ƙwarai da gaske.
Ka duba duk waɗannan abubuwan. So saboda haka dole ne sai an yi la'akari da wayannan abubuwan. Ba wai abu ne wanda kawai za a yi da ka ba ne. Aha, so in za a yi duba, in kana so ka ce akwai sauƙi ko kana tsammanin za ka kawo sauƙi, to a gani a ƙasa.
Na'am, to bari mai da mu a jihar ka ta Yobe. A shekarun baya, a shekarar 2023 an yi ta maka kiraye-kiraye ka fito takarar gwamna a jam'iyyar nan ta NNPP, wanda a yanzu gashi nan har yanzu mutane ba su daina kiraye-kiraye ba, suna dai ta ƙara kiraye-kiraye.
Domin watakila manufofi da tsare-tsare da kuma kasancewar abubuwan da suka gani a tattare da kai. Zuwa yanzu, har yanzu ƙasan ta gagara wato sanin ina ne alƙibla ta siyasa. Barantana ko yanzu misali ina kuka dosa, menene matsayarku?
Ai na gaya maka ina APC ko?
Eh, kana APC.
To mu a jihar mu ta Yobe, muna kan wani tsari ne wanda a musulunce an yarda shugaba ya zaɓi wanda ya dace da al'umma, wanda yake ganin kan cewa shi wane da wane da wane ku zaɓa a ciki, a yi shura, a nemi mutane ƙwararru wanda kuma suna da adalci su zaɓo a cikin mutanen nan.
Har yanzu kana APC.
Wani kuma zai ce a wane ne kawai shine shugaba, sai a yi masa mubaya. Wannan tsarin a jam'iyyar APC da shi ake tafiya. So tunda wannan tsari suke yi, kaga ba ni kamar misali ni yanzu ni. Muna jira mu ga abin da za su yi. Muna jira mu ga abin da za su yi. Su zaɓo wanda suke ga shi ne ya dace da jihar mu, shi kenan. Ko mu yi jam'iyyar ko mu yi ba za mu jam'iyyar ba, wannan kuma mu ma 'yancin mu ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa, wannan kuma ba wanda zai ƙwace mana. Amma mu muna kallo, muna zaune, muna haƙuri iya gwargwado mu ga abin da shugabanninmu za su yi.
Na'am, kuna sami na waɗana. To buka baya ga waɗannan ababe, idan ka kalli matsayar wato jam'iyyar APC da a zuwa yanzu take neman ta ƙara dawowa wato a karo na biyu a ƙarƙashin shi mulkin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da irin manufofi da tsare-tsare wadda sun yi ta maganan abubuwa na harkan wato tsaro wanda mun tattauna ba ɗaya ba biyu ba. Mu kalli abubuwan da suka dawo jihar Plateau da dama jiha ce wadda ta jima tana fama da matsaloli na harkan tsaro wadda ake ganin cewar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Shin menene ra'ayinka kan wannan gwamnati wajen lura da harkan sha'anin tsaro, wanda an jiyo shi shugaban ƙasa yana cewa, ko kuma shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio yana cewa nan ba da jimawa ba za a kawo harkan tsaro a Najeriya?
To a gaskiya kullum ina faɗa, harkar tsaro ne yana da sarƙaƙiya sosai. Ba abu ne wanda kawai zaka dube shi akan cewa wasu sun ɗauki mutane, ana kaza ana kaza ba. A ƙarƙashin duk wannan abun shine ƙarƙashin arzikin ƙarƙashin ƙasa. In ka je Plateau ɗin, ai alƙaluma sun nuna kan cewa a Wase da sauran gurare an je an tada garuruka, bayan nan bai ma jima ba an kawo injina na haƙan ƙasa, an fara ɗaukan ma'adinai da sauransu. Ya kamata gwamnati sai ta saka idonta a irin wayannan abubuwa. Su ne ake kira underlying factors. Menene ke jawo wannan abin da yake faruwa? Ai wani abun ana maganan kan cewa ai faɗa ne na addini ko faɗa ne na ƙabilanci da sauransu. Wallahi wani lokaci ba shi ba ne. Kuma yawanci ma a Najeriya ba shi ba ne. Arzikin ƙasan ne yake jawo na ƙarƙashin ƙasa. Ai da ba a san akwai arzikin nan ba ne. Muke zaune lafiya ɗin sosai. Yanzu duk duniya suna neman arzikin ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka sun saka idanunsu a duk inda arzikin nan yake. Najeriya, musamman arewacin Najeriya, tana ɗaya daga cikin wuraren da ke da arziki sosai na ƙarƙashin ƙasa wanda duniya ke buƙata. Saboda haka tunda mun bari an sani kan cewa akwai, kuma ba mu yi tsari ba na yadda za a ɗibi wannan arziki ɗin a bisa tsari, gwamnati ta samu, al'ummar da suke wannan wurin su ma su samu cin moriyar wannan abun, ƙasar ta samu ba. A'a, mun bari yanzu sai ka ga 'yan China kawai su zo su kawo mashina kawai su fara tona ƙasa, kawai su fara kwasa. A Zamfara an kawo labarai da yawa na kan cewa ai akwai filin jirgi ma wanda jirage ma suna sauka, an share wurin da jirgi zai gudu, an daddaɓe. Jirage suna zuwa ƙanana suna sauka, ana ɗiban gold ana zubawa, ana tafiya a ƙasashen waje ana kaiwa. Yanzu abun ya faɗi saboda Dubai da Middle East akwai matsaloli, daman can ake kaiwa. Za a ɗiba ne kawai ɗanyensa haka kawai a tafi, a je kawai a auna baka kuɗi. Su ba abin da ya dame su. Aha, ba abin da ya dame su. In ka kwasa ka tafi kawai za a baka. To har yanzu ba ayyana abubuwan da ake a nan ɗin bisa fasakori ake yi ba. Sai ka ga tireloli daga nan Nasarawa da Southern Kaduna da Plateau suna ɗeban lithium, suna ɗaukan wannan ma'adini, suna ɗaukan wannan, suna ɗaukan uranium, suna ɗaukan waye waye. Za a farfasa duwatsun a zuba a tireloli a tafi bakin ruwa kawai a sa su kwantena kawai a tafi da su. A kai su China, a kai su wasu ƙasashe. Duka ana yin wannan ba tare da tsari ba. Kuma in an tashi rubuta menene ake ɗauka a fitar ɗin nan, Kuma mutanenmu wanda suke gwamnati, wanda alhakinsu ne su yi reporting kan cewa ga fa abin da aka ɗauka ɗin, sai su yi ƙarya, su fa rubuta wayansu abubuwa, wasu duwatsu marasa daraja, a ce shine ake ɗauka.
Subhana.
A ba su dan abin da za a ba su na goro, shikenan. Ba su san illar da suke wa ƙasar ba, ba san illar da suke wa tattalin ƙasar su ba. Sun fi son kansu kenan akan ƙasar su. Me ya jawo wannan? Ita ma ƙasar kuma ba ta son sa, ba ta ba shi haƙƙinsa ba. Nawa ake biyan sa? Kai ka san zai duba wannan abun, aikinsa ne ya duba abin da zai fita daga ƙasar nan da zai shigo daga ƙasar nan.
Ƙwarai da gaske.
Baka biya shi abin da ya kamata ya ciyar da iyalinsa, ya yi abin da ya kamata ba. Kuma kana tsammani ya sa maka ido, an dai gwal ya ce wannan gwal ne, ko kuma an ɗauko lithium ya ce maka wannan lithium ne aka ɗauko.
Bayan an biya shi da kyau.
Bayan za a biya shi da kyau. So mun bar ma'aikatanmu waɗanda suke fasa ƙorin wayannan abubuwan, su suke biyan su. So yana da wahala ne, abubuwan akwai sarƙaƙiya ne da yawa. So wannan rashin zama lafiya ɗin akwai sa baki na ƙasashen waje sosai a cikinsa. Sosai yadda baka tsammani. Kuma duk neman wayannan gurare ne a mallaka kawai. Ba baka gani ba lokacin a Nijar, ba ga abin da yake faruwa ba? Faransa ta yi shekaru tana ɗaukan Ma'adinai a wannan gurin.
Ma'adinai.
Babban su uranium da suke ɗiba na nuclear. Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da duk duniya ba inda ya kai uranium mai kyau wanda suke irin wanda suke da shi ba. Sai kuma su Najeriya da mu da su duk muna da su mai kyau. Grade. Suna ta ɗiba, suna ta ɗiba, nawa suke biyan Faransa take biyan Nijar? In sun ɗauka, in abin kudinsa, misali zan baka a naira, in ton ɗinsa naira 2,000 ne, bai wuce a ba su naira 200 ba.
Subhanallah.
Ko naira 150 ma. Haka aka dinga yi musu. Kayan su ne a dinga ɗiba kawai ana tafiya kawai. To kaga ya jawo Nijar ta zauna a cikin talauci da sauransu. Yanzu wannan gwamnati sun zo sun kore su.
Ƙwarai da gaske.
Aha, sun zo sun maye su yanzu da wasu kamfanoni daban, yanzu suna samun kuɗi. Suna ɗan ƙoƙarin su. Wannan ma don suna ƙarƙashin matsi na lamba na kan cewa Faransa tana ganin kan cewa don me za a kore su a wannan wurin. Amerika ma suna sansani a gurin da ake ɗaukan uranium ɗin, suka je suka yi sansanin su. Me yasa Amerika za ta yi sansani ta je Agadez?
Ƙwarai da gaske.
Don me ba ta yi sansanin ta a Niamey ba ko a can wani wuri ba? Don me ta tafi inda ma'adinan nan suke? Ai saboda interest ɗinsu wannan ne. Kuma in sun je jeji guda za su mamaya, ai su kewaye kan cewa wannan shine sansanin nasu.
Su.
A cikin abin da suke aikata sai Allah ya sani. Suna ɗiba ma'adanai a cikin wannan gurin wanda ba za su gaya maka suna ɗiba ba. Jirgi zai sauka a wannan wurin, sun yi hanyoyin jirgi sauka da tashin jirage. Jiragen su za su dinga zuwa wannan wurin, suna ɗiban ma'adinan ƙasar ku suna tafiya. Haka Faransa ta dinga yi. A Mali haka suka dinga yi. Sai su yi sansani inda gold yake. Suna dinga ɗiban gold na Mali. Jirage suna zuwa. Duk wanda sojojin da aka kawo su Mali in sun zo da jakar baya da ɗan wandonsu da rigarsu a ciki da biskit ɗinsu a bayansu. In sojan Faransa ya tashi zai bar Mali, da ƙatunan akwatuna na gwal ake dinga fita. Kowa ya tashi tafiya da ƙartin ƙartin akwatuna ya cika da gwal yake tafiya. So kaga ai sata ne wannan. Ai fasa ƙori ne wannan.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane abin ke nufi ai?
Na'am.
To.
To ranka daɗe, mu kalli abin shafi harkar malaman addini a ƙasar nan, wadda wasu su suka nuna sha'awansu na tsayawa takara a wasu mukamai daban-daban, wasu ma su riƙe wasu mukamai inda zuwa yanzu shine menene ra'ayinka dangane da shigar malaman addini cikin siyasa ko kuma tsoma baki a harkar siyasa ko kuma nuna cewar suna goyon bayan wani ɓangare?
To ai siyasa rayuwa ce. A gidanka ma baka siyasa? Allah a gidanka ma kana siyasa ai.
Lallai. Na ƙwarai da gaske.
Ka yi siyasa da 'ya'yanka, ka yi siyasa da matarka, ka yi siyasa da aminanka, ka yi siyasa da 'yan uwanka, ai zaman lafiya kenan. Ka yi siyasar zaman da ka san yadda za ka zauna da mutanen da kake tare da su, ka yi musu adalci a tsakanin junansu da sauransu.
Shi ma siyasa ne.
Ai shi ma siyasa ne. Saboda haka ai su malamai ai su ya kamata ma su koyar da ma siyasar ma.
A koya daga wajensu.
Yawwa, ai siyasar ba wai laifi ba ne ya zama akwai bakin su a cikin siyasa ba. Amma ya zama a tsare ne. Abin da yake ciki a wurinsu ba abin da za su samu ba. Abin da yake faruwa a yanzu shine su ma ta kansu suke yi. Saboda talauci ya je gidan kowa. Su ta kansu su ma suke yi, malaman ma suna ta kansu, saboda haka me za su samu ne su ma za ga malami yana tunanin sa. So yana goyon bayan wannan, akan me yake goyon baya? Ya san wannan wanda yake goyon bayan watakila ba adalci yake ba, ba abin kirki yake ba, cutar da ƙasa yake, amma yana goyon bayansa. Yana masa addu'a ko ya ci gaba da mulki ko kuma ya yi kaza. Ai suna yin wannan ɗin yawancinsu ba sa la'akari da me ke damun mutanensu.
Me ke damun jama'ar ƙasa? Me ke damun mutanen da suke bin su, magoya bayan su? In za su yi siyasa, daidai ne a yi siyasa, daidai ne malamai su yi siyasa, daidai ne su sa bakin su a cikin siyasa. Ai koyarwa ne, ilmantarwa ne. Kuma ai tsarin da ake bi na demokaradiyya na neman na ɗaukan shugabanni kansa, ai ba wanda ya kai tsararren hanya na neman shugabanci kamar na addinin musulunci ai.
Ƙwarai da gaske.
Babu ai. A da lokacin da manzo Allah ya mufati, ai sai aka zo aka ce a yi mubaya ma wane ne ko wane ne ko wane ne, aka zo dai aka tsaya kan ce a yi mubaya.
Ma sai
Aha, Abubakar ya ce ya yi wa Umar ya ce ya yi mubaya ma Abubakar. Sai kowa ya je masa mubaya, shikenan aka wuce wurin. Aka zo Abubakar ya ce Umar shine zai zo bayansa. Kowa da ya rasu aka yi masa mubaya aka wuce. Saboda suna duba cancanta, suna zaɓar wanda sun san kan cewa yana da. Da Umar ya zo, ai shi bai ce wane ba, sai ya ce a tsakanin wane da wane da wane da wane, ku je ku yi shawara ku kawo. Aka je aka yi shawara, aka zo aka ce Usman da Ali, aka zo aka kare akan Usman. Daga nan kuma aka dinga yi haka. To musulunci yana hanyar sa na zaɓe, yana da hanyar sa na ɗauko shugabanci tun fil azal. Aha, kuma za ga mutum zai zo ya ce ina son manzala ka tura ni wuri kaza, ya ce kana da rauni wane, ba zan tura ka wannan wuri ba. Haka kalifofin bayan su su ma in sun ga mutum yana so ya shiga mulki ko ya je a bashi wani guri ya zama yana gudanarwa, in sun ga kan cewa rauni za su yi, a wani kai kana rauni ba zai yi ba, za ka iya yi ba, ka bari wannan din, kai abada kar ka nema wannan din, kai ba wannan ba layin ka ba ne. Ai shi kansa mulki din akwai abubuwa da yawa da ake duba a cikinsa. So da malaman suna dubawa ne, suna ankarar da magoya bayansu da su yi abin da ya kamata. To da shi ne.
Masu kallon mu, shirin na siyasar mu ayyukan kiran da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu je wata rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin zai dawo, mukan sai mu ce an dakace mu.
Can you cut Salih?
To wani haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu ayyukan da ke zuwa mu kai tsaye ga daga gidan talabijin na Kaftan Hausa daga birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku, shirin na musamman ne inda shirin ya karɓi bakonci, duk da yake ba bako bane a dukkanin shirye-shiryen mu. Na ce muku yau shirin ba ɗakin watsa labarai ake yi ba, a wato har gida muka biyo Honorable, inda dai muka nemi gayyata kuma muka gayyace shi, ya ce mana to a ya zo a ya gida. To yau shirin na musamman ne. Idan kuna biye da mu, mun tattauna batutuwa da dama da suka shafi siyasar Najeriya da kuma ƙiƙiƙaƙa da kitimurmurar siyasar jam'iyyar ADC da kuma jam'iyyar APC da ake ta ƙiƙiƙaƙa ake zama kamar karan batta, inda kuma haka dai muka tsallaka dangane da tsaro da kuma shi ma wato Honorable mun tsallaka jihar ta Yobe dangane da kiraye-kiraye da dai matsayinsa don abubuwan da suke faruwa a siyasa. A Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da.
To za mu tsallaka ƙasashen ƙetare mu kalli abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Amurka da kuma ita Isra'ila tun lokacin suka ƙaddamar da hari akan ƙasar Iran, wadda hakan ya jawo wato a sanadiyar rasa wato jagoran juyin juya hali a wato a Sayyidi kam wato Khamenei, wanda zuwa yanzu ɗansa wato a Khamenei shi yake jagorantar wato wannan a rundunar juyin juya hali. Idan muka kalli wannan yaƙi da yake faruwa tsakanin waɗannan ƙasashe uku, ya zamo ya taɓa tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya. Shin ƙasashe irin a ƙasashen Afirka, musamman ma Najeriya, wannan yaƙi ta ina ne ya yi wa irin waɗannan ƙasashe illa, da kuma ta ina ne suka ci riba, in akwai riba da aka samu?
To alhamdulillah, wannan shi dai masifa da Allah ya ɗoro mana, domin shi yaƙi kullum ko a ina ne ba alkhairi ba ne.
Na'am.
Allah ya yi mana, Allah ya kawo sauƙi abin da yake faruwa.
Amin.
Wato Amurka da Isra'ila ba su yi lissafin su daidai ba. Kwata-kwata sun ɓata wannan lissafin.
Na'am.
Sun ɗauka kamar yadda za su shiga Gaza Su ci zalin 'yan Falasɗinu, su yi rugu-rugu da gidajensu da makarantunsu da asibitocinsu, su kore su daga gidajensu, su ruguza duk garurrukansu, su zama suna zaune akan turbaya, a hana abinci shigowa, a yi irin wannan cin zalin. Wannan suka ɗauka za su yi wa Iran. Sun manta da
Tarihi.
Tarihi na wannan ƙasa ta Fashiya.
Ƙasar Iran.
Ƙasa ce mai tarihi wanda ya fi shekara 5,000. Kuma inda take, inda ƙasar take da kuma yadda Allah ya yi wannan guri, guri ne wanda faɗa da su zai yi wahala. Ba su yi lissafin daidai ba. Kuma sun yi tsammanin ba su da ƙarfi, za su je su yi cin zali ne kawai suka ɗauka. Amma suna tunanin suna da ɗan wani ɗan ƙarfi kaɗan wanda kawai in sun je sun mamaye su ta sama, suka farfasa musu abubuwa, suka karkashe masu shugabanni, ai shikenan kawai sun ci yaƙi a kwana ɗaya biyu kawai sun gama.
Sun gama da su.
Ba su yi lissafin su ɗin sosai ba, ba su san kan cewa Iran ta jima tana shiri ba. Iran ta jima da sanin kan cewa wannan yaƙi zai zo mata har gida, za a zo a same ta da shi. Saboda haka ba ƙaramin shiri ta yi ba. Kuma Allah ya taimake ta yadda Allah ya shimfida wannan ƙasar ta Iran. Suna da duwatsu wanda suka ɗauki ɓangare na ƙasar gaba ɗaya, duk duwatsu ne.
A cikin tsauni suke.
Ya cikin tsauni suke. Gefe ɗaya ba tsaunukan, gefe ɗaya tsaunukan ne sosai. Irin da ke ji ana cewa Isfahan waye da kake ji ana maganan nan, to duk wurare ne na tsaunuka inda facilities na nuclear da waye-wayen su ɗin yake ai a cikin ƙarƙashin ƙasa ne. Iran sun jima suna gina garurruka ma, birane ma a cikin ƙarƙashin ƙasa da kamfanoni na ƙere-ƙere a cikin ƙarƙashin wannan duwatsu, sun jima. Kuma Allah ya yi su da fasaha. Allah ya yi su mutane ne jajirtattu wanda tun da wuri da aka yi juyin juya halin nan, shugabannin musulunci din suka zauna suka kan cewa babu abin da zai fishe su illa ilimi da kuma bincike. Iran ta fi duk wata ƙasa a duniya highest percentage na injiniyoyi. Sun fi kowane ƙasa a duniya highest percentage na PhD holders da suke da nuclear, wanda suka yi karanta abin da ya shafi nuclear. So kaga sun sa kuɗaɗensu inda ya kamata a cikin ilimi, ba wasa suka yi ba. Sun shirya tsawon lokaci. Tun daga ana maganan mata a ƙasar Iran sanda suka fara, kashi 2 zuwa 3 ne cikin 100 suka yi makaranta mata. A yanzu ana maganan kashi 97 na mata suna da ilimi, suna zuwa makaranta, sun je makaranta, PhD holders ne, masters. On the average, ga alƙaluma sun nuna kan cewa kusan kowa yana da masters, aƙalla masters degree a Iran. Ba yi maganar digirin farko kan kamanta da shi. Aƙalla masters degree wannan kusan kowa yana da shi. Kuma mata suna shiga engineering, suna shiga sciences, suna kere-kere, suna research. Kuma sun yi reverse engineering sosai. In sun samu wani abu ka ba su, za su zo su duba yadda aka yi shi, kuma za su gyara nasu, kuma za su gyara wannan ɗin na iya fi nakan. So siyasa ne na duniya ake a wannan wurin. Kuma Allah ya ajiye su dab da inda ake cewa Strait of Hormuz. Wani ɗan hanya ne na ruwa, Mashigar ruwa Allah ya ba su wanda kwata-kwata tsawonsa ba shi da yawa.
Mashiga.
Amma ta nan kusan kashi 20% na man duniya ta nan yake bi. Duk ƙasashen da ke ji, Iraq, su Kuwait da dai sauransu, har Saudi Arabia, yawancin man su ta wannan gurin yake bi, yana sai ya shiga wannan dan bakin kogin ya wuce ya fita ya tafi. Ko ya tafi India, ko ya tafi China, ko ya tafi duk da inda zai tafi. A gane? So wannan shine abin da yake faruwa. Da suka taba su, su kuma dama sun yi lissafin su. A yaƙi a haka da jirgin sama da jirgin sama a sama, ba za su ci nasara akan Amurka ba, ba za su ci nasara akan Isra'ila ba. To ta ina za su yi mun su, ta ina strategy su zai zama? Sai suka ce to su bari su koma missile technology. Sai suka zama su experts ne a missile technology. Ƙwararru ne akan maganar missile technology. A gane ko? Na inna naha na tunanin ka, duk inda kake tunanin ka sun wuce wannan wurin a missile technology. So suka yi perfecting wannan, Suka jira su. Sun san faɗan zai zo. To kuma sai suka duba kan cewa to ai Amerika ta ajiye musu sansanai, sansanin Amurka a Bahrain, sansanin Amurka a Saudiya, a Kuwaiti, a Iraq, a Syria, duk ƙasashen nan har zuwa Pakistan da sauransu, duk ba inda Amurka ba ta kewaye su da sansani ba. Har a cikin teku, tsibirin cikin teku, duk suna da sansani. So daga ko'ina suna tunanin ai za su tashi kawai za su farwa Iran, kuma a cikin lokaci kankani za su yi nasara a kansu.
Iran.
Ba su yi lissafin daidai ba da nake faɗa ɗin kenan. Da suka far musu da daren, kuma ka san kar ka manta ana yin muhawara, ana neman a yi yarjejeniya na zaman lafiya. Har Kuwait sun riga sun faɗa kan cewa an kai ga matsaya, kawai gobe za a sa hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu. Shikenan kawai a wannan daren kawai aka je aka kashe Khamenei, aka je aka kashe manya-manyan sojojin da shugabannin siyasan Iran.
Na'am, na Iran.
Ana yin wannan, su kuma suka za su rama. Duk sansanin da yake wannan wurin kawai suka far musu, su ma suka farfasa.
Ƙwarai da gaske.
Duk inda suke tsammanin suna da wani sansani kamar wani ne wanda ba wanda ya isa ya yi musu wani abu, sai gashi an waye gari duk gaba ɗaya sun bubbuge su. To sai aka shiga kuma sai suka tare wannan ɗan hanyar da Hormuz ɗin, hanyar jiragen ruwan za su fita da mai ɗin suka tare. Ba wanda ya sai mai ya fita daga wannan wurin ya tafi. Allah shine sai duk duniya kawai farashin mai ya haura. Yanzu Amerika da Isra'ila nema suke a yi sulhu, Iran suna cewa ba za su yi sulhu ba. Ai kaga an shiga damuwa.
Ba kaɗan ba.
Sun tsokano gidan rina. Sai abin da Allah ya yi.
Ƙwarai da gaske.
So kaga irin wannan shine rashin lissafi. Shine inda ake cewa dukkan ƙasar da bata yi lissafi wajen ɗaukan shugabanninta tana da matsala. Ai matsaloli ne.
Ƙwarai da gaske.
Ai ba su yi lissafi mai kyau ba. Ai ba yau ba ne ake matsawa, Isra'ila suke matsawa shugabannin Amerikan cewa su kai farmaki ma Iran, suna ki. Sojojin manya-manyan hafsoshin sojojin Amerika ai suna ba shugabannin ƙasan na baya, su Obama, su George Bush, su Dukansu dai sun sha ba su shawarwari kan cewa kar ku yarda mu kai yaƙi wannan wurin, ba mu shirya kai wannan yaƙin ba.
Sojojin. Barack Obama.
Su suka kauce. Wannan shi kuma ɗan dolo ya zo ya ce shi ya ji ya gani kawai a je a kai dare ɗaya kawai, ba wani bai tuntuɓi abokanansa ba na ƙasashen duniya wanda abokanansa ba ne, su Ingila, su Faransa, waye waye, duk ƙasashen da su kansu ƙasashen Larabawan, yanzu ya sa su cikin tsaka mai wuya. Yanzu yana ba da cewa zai farfasa musu gurin da suke tace ruwa. Ka san yawancin ruwan ƙasashen Larabawa nan ai na teku ne, za a cire masa gishiri a tunkuɗa shi mutane su sha. Ai yawanci shine hanyar ruwansu. Za su farfasa musu wannan. Iran ta ce tana shirye, tana jiran su. Ta girga kamfanonin Amerika manya-manya wanda suke da regional headquarters ɗinsu a Dubai da sauran, suka ce musu duk wayannan yanzu target ne, bankuna, kowa yanzu target ne.
Kan mai uwa da
Dukkan mai uwa da wabi ne. Duk wani hanyar samun ruwa a ƙasashen Larabawa na duk za ta lalata. Na Isra'ila kan ba ma magana, dama ta riga ta gama da Isra'ila. So da haka ku taɓa mu, mu sake raga-raga da ku. Su ba su damu ba, kana ganin su wannan. Aha, in ka ci gaba da taɓa su za su yi. Kuma wallahi ba wani sojan da ya isa a duniya ne ya je ya sauke sojojinsa a cikin Iran, sojojin nan su za su je su yaƙi mutanen Iran ɗin nan su yi galaba a kansu, babu shi. Amerika ba za ta yi nasara a wannan wurin ba. So kaga irin wannan ya jawo ba a yi lissafi ba, ya sa farashin mai ya tashi, babu mai ɗin sosai, farashinsa ya tashi. Kuma mai ɗin nan ai ba shi kaɗai ne kawai ba. Akwai taki na noma, akwai wayansu abubuwa ma'adinai da ake yi da abubuwan da ake cirewa a cikin mai ɗin. Kaga duk wayannan abubuwan farashinsu ya tashi. Akwai diesel da gas. Diesel zai taba maka farashin safara. Shi gas, ka san yawancin ƙasashen Turai ɗin nan da sauransu, har da ita America ma da su Canada, ai gurare ne masu sanyi, suna da buƙatar heating. To duk wayannan abubuwan yanzu an shiga tsaka mai wuya. So kaga dole kenan an samu matsaloli. Ma Najeriya, bari in dawo kanmu mu yanzu.
Dama ce Najeriya ta samu saboda za ta iya sayar da manta akan farashin da ya fi wanda da ake saidawa. Inda ana sayarwa gangar mai dala 70, yanzu ana magana 100 da wani abu, ai kaga an samu rara a kowane gangar mai. To amma magana ita ce, mu muna da man ma da za mu sayar? Yawancin manmu, mu gwamnatocin mu sun riga sun sai da shi a gaba.
Jinginar da shi a bashi.
Jingina shi a basu suka an yi kaza, an yi kaza. So mai ɗin kansa ma mu ɗin yanzu akwai ɗan damuwa. Abin da yake saura bayan an yi wayan nan da aka shi shimfiɗa ɗin, abin da yake yin saura ɗin ba shi da yawa. So ba za mu ga wannan alfanunsa sosai a Najeriya ba. Amma duk da haka za a iya ƙara man da ake fitarwa ɗin. Amma muna da infrastructure ɗin da zai dinga ciro mai ɗin fiye da wanda ake yi yanzu? Ansar ita ce eh. Amma ba mu da hanyar da za mu san ana ƙara cirewan ko ba a cirewa, shine gaskiyar magana. Ba wanda yau a Najeriya zai gaya maka kan cewa ganga kaza ake cirewa a kullum. Babu shi. In ka ce ma za ka je ka bincika ka nemo statistics ɗin ma, za ma a gaya maka wallahi za a kashe ka.
Subhanallah.
Ha? Ba ai is on record, akwai sanatan da ya je ai Port Harcourt za a je, ya ce shi sai an je an ya ga nawa ake ɗauka. Wani ya ce masa wallahi za su kashe ka. Shi ya faɗa a interview sa, ya ce an ce za a kashe shi. An kawo masa dalan Amurka miliyan 1, euro miliyan, pound sterling miliyan, ko nawa kake so, ga kuɗi yanzu ƙarƙashin teburin nan naka ne, a akwatuna gashi, kuma ko nawa kake so za a kawo maka. Ai abu ne sananne. Ka gane? So za su ƙara man da suke haƙowansu su kwasa a kyauta ba tare da masu biya ɗin ba, ba tare da Najeriya ma ta san masu ma kwasan ba. Duk kamfanonin ƙasashen wajen nan duk za a amfani da su, za su ciro mai ɗin, za a cire shi, za a tafi da shi. Za a fasa ƙorinsa, za a tafi. Kaɗan watakila za a ɗan tunkusa mana, ɗan ba mu ɗan wani abu kaɗan a ciki. Abin da nake so mu gane shine ni ba wannan ne damuwata ba. Damuwata ita ce kuma abin da nake so mu fahimta ko mu la'akari da shi shine mu koyi darasi a cikinsa, a cikin wannan al'amarin shine ilimi shine ginshiƙin komai a duniya. Idan Iran bata saka muhimmanci akan ilimi ba, da yanzu tana nan ta da kawai amma gama da ita ba.
ba wannan magana ake
To saboda haka mu muna da arziki a Najeriya, muna da yawan mutane, muna da yaranmu masu ƙwazo, muna da wa'anda za su tafi ƙasashen duniya, su je university na duniya su yi karatu, su gwagwarmaya da yaran kowane ƙasa a duniya, su zama sun hau sama, su ne zakaru. Muna da yaranmu they are very talented, kuma suna da ilimi, suna da hazaƙa, suna da komi. Amma mu ba mu da tsari. Ya kamata mu shimfida tsari mu ma yanzu kafin ya zama mana latti. Mu shimfida tsari na ilmantar da mutanenmu da kuma tura su ɓangarorin da za su zamanto masu amfani ma ƙasa. Musamman science and engineering, technology, nuclear sciences da dai sauran irin wannan abubuwa. Wannan ɓangarori da agriculture, ɓangaren noma na zamani da dai sauransu. Allah ya albarkace mu da ƙasa mai albarka ta noma da ma'adinan ƙasa da ruwa da yanayi mai kyau da sauransu. Mu ba irin wayannan ƙasashen ba ne yau kankara yana ta zuba. Inda irin wannan wurin Najeriya take da yanzu ba mu san inda muke ba da yanzu.
Ƙwarai da gaske.
A dan mu ba mu iya wani ƙoƙari sosai.
Na'am, to bari mu ɗauki tambaya na kusa da na ƙarshe, bari da mu gida Najeriya. Duk da albarkatu da muke da shi na ƙasa da kuma man fetur da abubuwa da makamantansu, in muka duba tarihi za mu ga cewar a da kusan noman auduga shine tattalin arziki kuma shine babbar hanyar kuɗin shiga na wannan ƙasan kafin samun man fetur. Balma tarihi ya bayyana cewar da auduga nan da aka gina waɗannan aka samar da man fetur a Najeriya. Shin musamman arewacin Najeriya kusan a iya cewa abubuwa ne kamar da yawan mutane an dogara kan harkar siyasa da abubuwa mai ɗan siyasa zai, menene ya kamata mahukunta ko kuma shugabannin wannan yanki su yi domin ganin tsamo ita wannan yankin arewacin Najeriya ta hanyar samar da wato ayyukan yi, ta hanyar bunƙasa masana'antu, samar da wutar lantarki da dai makamantansu?
Sai mu nemi shugabanni na gari mu zaba. Eh, babu shugabanci babu komai. Kuma kar mu so kanmu a yin wannan. Mu nemi wayanda za su iya gyara ƙasar nan mana.
Cancanta.
Yes, mu zaɓi cancanta. Kuma mu tambayi kanmu, 'yan siyasanmu da sarakunanmu da malamanmu da kowanmu. Ya kamata a koma baya a yi karatun ta nutsu. In ka ɗauki ɗan majalisa misali yanzu, in ka kai wanda Bara gurbin ka je ka ɗauka ka kai saboda yana da kuɗi. In ya je majalisar ko magana ba zai iya yi ba.
Subhana.
Bai ma san mai ake aikata a cikin majalisar ba. Yanzu misali an ce an yi budget. Tun shiga gwamnatin nan ake yin budget. Har yanzu ba implementing budget din ba. Asiri ya toni wannan budget session din da aka yi, an zo budget hearing. Kusan ministocin Najeriya gaba ɗaya sun yi reporting kan cewa ba wanda ya samu kashi 10% na budget ɗinsa a bara. Ba wanda ya samu.
Subhana.
So kaga ba a yi komai ba. Ba wani abin da aka aikata.
Kuma ana nan an yi shiru.
Kuma su 'yan majalisa ne.
Na'am.
To ko kana majalisar ko kai ɗan jam'iyyar da take da mulki ne, ka san ba gwamnatin kake wakilta ba, jama'ar ka kake wakilta. Ya kamata 'yan majalisunmu da gwamnoninmu da shugabanninmu da sarakunanmu su koma baya su duba su shugabanninmu na farko haka suka yi ne. An saka son ƙasa da kishin ƙasa da kishin al'umma da kuma neman ciyar da ƙasar nan gaba ba tare da a yi la'akari da wannan wane ne ko wannan wane ne ba. Yaron duk da yake da ƙwazo kawai zai tafi. Ka gane ai ko?
Na'am.
Aha. So an yi ɗauki shawarwari masu kyau a da. An kafa makarantu na sciences, an sa yaranmu masu ƙwazo secondary schools na pure sciences, an yi sun zo sun yi excelling, sun zama abubuwa sosai a duniya wanda sun duniya tana alfahari da su.
Ƙwarai da gaske.
To me zai hana mu koma baya? Mu gyara wasu abubuwan nan, mu yi tunani.
Na'am.
Yawancinmu wanda shekaru na da ɗan kaɗan bayana da gaba da ni kam. Dukkanmu in za mu faɗa a kanmu gaskiya, ba wanda babansa ya biya masa makaranta.
Haka tarihi ya nuna.
Babu. Dukkanmu a kyauta muka yi, bayan mu yi karatu mu har ana ba mu scholarship, ana ba mu, ana ɗaukar nauyin mu, ana komi, kuma makarantu ana sa kuɗaɗe a makarantu, in laboratory ne ana sa komi ake buƙata a wani wuri da sauransu.
Kuma karatu mai inganci.
Littattafai kuma suna na affordable. Za ka ga ka je bookshop za ka iya samun duk littattafan da kake so ka saya, za ka saya, kuma ana karatu mai inganci.
Na'am.
Na dole sai mun koma baya ina muka bar bakin zaren ya subule mana. Sai mu nema mu koma mu fara tunani a zaman mu na arewa da kuma a ɗaiɗaikunmu a jihohi. Ba zai yiwu ya zamanto kan cewa muna son ranmu ne kawai ba. Idan mun sa son rai da neman duniya a gaba, shine kawai abin da muka sa a gaba, shine nufinmu, shine niyyarmu, to ƙasarmu za ta sha wahala. Muna da arziki, muna da ƙasa mai arziki. A noma kawai, wallahi arewacin Najeriya da yanzu ba a nan muke ba.
Na'am.
Noman kiwon dabbobi, noman abinci, neman abubuwan da za a sayar a ƙasashen waje don ai kayi maganar auduga da ba auduga kaɗai ba ne, ana maganar gyaɗa, ana maganar auduga, ana maganar ƙirgi na dabbobi, ana maganar abubuwa da yawa.
Na'am.
Wanda dukkansu a yanzu an ci gaba. Yanzu a Najeriya ne kawai za a yanka sa a faffake fatar a cinye fatar ma.
Fatar ta.
To waye yake yin wannan a duniya? Ai duk abubuwan da kake gani masu daraja, takalma masu tsada, belt ne, wane ne na sojoji, takalman sojoji, wane ne, duk ai daga fatan ake yi. Ya kamata a ce mun wuce wannan yanzu.
Na'am.
Mun wuce mu ci famo. Yawwa, shine abin da nake faɗi.
Na'am.
Kuma ya kamata a ce arewacin Najeriya mun daina kai shanu zuwa kudu da daɗewa.
To.
A to eh mana. To da sai ka kai nama ai kake kaiwa.
Me yasa? Na'am.
Fatar ka tana hannunka. Ƙashinka yana hannunka. Jininka yana hannunka, za ka yi taki da shi. Komin ka kai ma kana da shi a nan ka riƙe. Za ka sarrafa shi ka mayar da shi wani abu. Amma ka ce kai kawai za ka ɗauki sa da ransa kawai ka ɗura shi cikin mota Alaji. Babu inshora ba komai. In mota ta yi accident ta faɗi, mai shanu ya yi asara, shi kenan arzikinsa ya karye. Ai an daina yin wannan. Ya kamata a ce da mun kafa kamfanoni da kuma kwata wajen yankan dabbobin nan wanda za a sarrafa naman a sa su a jiragen ƙasa.
Na'am.
Kuma yanzu talking about that, har yanzu ban ga wani shiri ba da gwamnatin Najeriya take yi akan infrastructure ɗin Najeriya. Hanyoyin sadarwa da sauransu ba a kula ba har yanzu. Ai bai kamata a ce a yanzu commercial centers ɗinmu da manya-manyan jihohinmu na ƙasar nan ba a haɗa su da hanyar dogo ba. Ai bai kamata yanzu ana ɗaukan rodi da siminti da mai da waye ana ɗaukan sa a mota ana yawo da shi.
Na'am.
Kwaltar ka ba za ta taɓa rai ba Alaji. Ko me ka yi hanyar ba na ko ka saka kuɗin duniyan nan a hanyar Kaduna, Kano zuwa Lagos ko Kaduna zuwa nan, ba za su rayu ba hanyoyin Maiduguri zuwa Kano, Waye Kano zuwa Sokoto, duk ba za su rayu ba hanyoyin in dai babu hanyar dogo da zai ɗauka kaya mai nauyi.
Abuja, Kaduna.
Ba zai yiwu ba sai ka tsara wayansu abubuwan. A ce a yanzu kuma nawa ne za mu kashe mu yi wannan ɗin? Kuɗaɗe ne kaɗan, amma dai son ranmu ya hana mu samu amfani da dukiyar ƙasar nan. Saboda son rai, wani zai zauna a ofis kawai ya ce railway daga Kano zuwa Abuja naira dala biliyon kaza. Da ka kawai. A Najeriya ne kawai za a je a ba da kwangila ba a taɓa ma duba me ma za a yi ba. Yanzu hanyar da aka ce za a yi daga Lagos zuwa Calabar, ba ma a yi design ɗinta ba. Wato su injiniyoyin ma ba su ma zauna ma sun duba ma wani irin kwalta ne ma, wane me za, ina gada yake, ina waye yake, me irin kwalta ce ma za a yi. Lane nawa za a yi ma, ba ma wanda ya lissafin. Amma har an faɗa kan cewa dala biliyon kaza ne za a saka a yi wannan abu. Sai da aka faɗi kuɗin, aka fara ba da kuɗin ma tukuna aka fara tunanin ma wanda ake so a bayar ɗin ɗan lele, an riga an bayar ɗin tukuna aka fara tunanin ma me ma za a yi.
Subhanallah.
Ta ina ma hanyar za ta bi. Kaga duk wannan abun ai haramun ne.
Son zuciya.
Ai kuma son rai ne yake sa ake yin wannan abun. Kuma kowa ya san tsakaninsu da shugaban ƙasa da 'ya'yansa da sauransu. Kowa ya san Gilbert Chagoury ai a ƙasar nan.
Na'am.
To irin wannan shine inda abun yake. Dole ne sai mun koma baya. Ba haka aka yi ba, ba shugabannin bayan ba haka suka yi mana ba. Inda haka aka yi da yanzu Tafawa Balewa yana da rabin Najeriya ai. Da yanzu su Sardauna da yanzu suna da su ma wani rabin su ma. Amma ai ba su yi ba. Sun yi sadaukar da kai, ba ruwansu wannan ɗan waye. Sun gina makarantu, jami'a Ahmadu Bello, an yi kaza, an yi kaza, an tura yara zuwa ƙasar waje, an ƙirƙiro makaranti da za su koyar da sana'o'i da sauransu, an ɗiba duk dai inda za a ciccike gurabe na Turawa in sun tafi da sauransu, da gaggawa an yi. Ka gane ko? Kuma sanda ake tura, wani lokacin ake tura mutane su je su zama likitoci, su Michael Audu Buba, su Professor Isha Audu da sauransu. Duk Kiristoci ne ai. Ba wanda ya san wani Kirista da Musulmi a wani lokacin, su 'yan arewa ne kawai.
Kawai.
Kawai shi ne kawai. Kuma suna da ƙwaƙwalwa. Kuma kawai shi kenan kawai su Sardauna sun tura su, sun je sun yi karatu, sun zo, wasu su ne likitocin farko a ƙasar nan, wasu su ne na biyu, wasu su ne na uku. Sun zo kuma sun amfanar.
Ƙwarai da gaske.
Sun koyar na bayansu. So sun yi amfani ma ƙasa. Amma mu za ka ga mutane da ya kamata mu jawo su, ko a cikin jami'o'i ne, ko a ma wajen a industry ɗin ne, a jawo mutane masu ƙwaƙwalwa, a yi musu hanyar da za wajen wuraren bincike da za a dinga yin wayansu abubuwa, babu. Ba mu da tsari kwata-kwata, mun bar hanyar. Mun sauka daga kan layi ɗin sam sam sosai, mun koma keken mu kacarsa ta faɗi gaskiya. Sai mun koma mun ɗauki kacan nan mun ɗan saita shi mun wana.
Na'am, to daga ƙarshe menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
Wato kullum aka yi min irin wannan tambayar sai na yi dam. Daga ina zan fara to?
Na'am.
Shi ne yasa nake yin wannan dam ɗin. To su 'yan Najeriya dai farko sai mun koma ga Allah.
Na'am.
Mun yi abin da ya kamata kuma sai mun so ƙasar mu. Akwai ƙarancin kishin ƙasa a cikinmu.
Na'am.
Mu 'yan Najeriya. Gaskiyar magana. Don yanzu zaka ga mutum shi ba Najeriya ta dame shi ba kawai, shi Bayarabe ne ko shi Inyamuri ne kawai ko Birom ne ko Bahaushe ne ko Babarbare ne da dai sauransu. Ka gane abin da ke nufi ai. Farko baya duba kansa a zamansa na ɗan Najeriya da kuma kishin ƙasarsa ta Najeriya. Yana kishin yarensa ne ko wani abu.
Na'am.
Kuma abin da ya ja mana wannan ni a ganina shine yawan rarraba ƙasar nan zuwa jihohi. Ni gaskiya ni ban yarda da a ta rabar da Najeriya zuwa jihohi saboda ba mu da wannan
Kishin.
cohesion ɗin da za a ce ko an raba ma babu wani abu ba. Ka gane ai.
Na'am.
Yanzu ƙasashen Yarabawa da watakila to a large extent Igbo su ne suke da yaren guda ɗaya wanda ko musulmi ne Bayarabe Bayarabe ne kawai.
Na'am.
Amma ai ba mu da wannan kan cewa ko ma waye ma ɗan Najeriya Najeriya ne kawai a gabansa ba, ba mu da irin wannan ai.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane ai ko?
Na'am.
To wannan ya zo ya taɓa mu musamman mu arewa kuma. Na komo baya. Saboda da aka rabar da lardin arewa zuwa jihohi sai muka tattafi. To sai muka fara ganin kanmu 'yan wayannan jihohi. Na Kano ɗan Kano ne, wannan ɗan Kaduna ne, wannan ɗan Sokoto ne, wannan ɗan Borno ne ko da South North East ne shi ko wani abu. Aka zo aka rarraba har yanzu, aka sake rarraba har yanzu. Yanzu ka yi magana za ka ce kai ɗan Gombe ne ai.
Na'am.
Ba ɗan Najeriya ne farko da aka faɗa ba. An yi magana kawai, kai in ka dubi kanka ma za ka fara tunanin kai ba ɗan Najeriya ba ne tukunna. Sai ka fara daga yarenka, garinku, ƙauyenku, zone ɗinka tukun ka zo jihar ka ka fara magana.
Kafin ka zo.
Ɓangare. To amma kuma da za mu ajiye wayannan abubuwan a gefe, mu samu shugabanni wanda za su dunƙule mu wuri guda, wallahi ƙasar nan da ta ci gaba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
To masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na kasance wanda ya shirya, wanda kuma ya tsara, kuma mai lura da shirin, sai kuma abokan aiki da suka taya ya zo mana a ɓangaren kamarori, akwai Mr. Suleiman, sai kuma masu tacewa da masu lura da kuma ciccire abubuwa da dai makamantansu. Suna na Abdul Fattah Hassan da ke mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Babban bakon namu a wato shine Malam Honorable Garba Umar, wanda yake ɗan siyasa ne kuma masanin tattalin arziki, mai sharhi da kuma fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tare da fatan kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.